بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين تولوا قوما غضب الله عليهم ما هم منكم ولا منهم ويحلفون على الكذب وهم يعلمون. أعد الله لهم عذابا شديدا إنهم ساء ما كانوا يعملون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله، فصدوا عن سبيل الله فلهم عذاب مهين. لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
الحافظ. الحمد لله الذي لا ينسى، ذكر من شاء ومن شاء أنسى، ولا يفوت كل شيء علمه ولا قضاءه، تبارك اسمه. صلاته على النبي رفع أن الخدا ونسيان به معا، وآله وصحبه ومن تلا مع السلام مرتقى إلى الأولى. وبعد، ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da yau, barkanmu da haɗuwa a wannan gari mai albarka, garin Gobirawa da Hillani, garin Gwadabawa. Muna addu'a Allah ka suburbuɗa muna albarka. Malumma sun yi nasiha sosai da gaske, ko nasihar su aka ɗan tsaya nan aka yi ƙoƙari aka kama hanya, gaskiya kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Muna addu'a Allah ya saka da alkhairi. To zan ɗan ɗaura akan abin da malumma suka faɗi, tun da koda ma manufar guda ce, shine karantar da mutane aƙida da kuma zaburar da su akan hanyoyin ayyukan alkhairi. Bayanin da malami na farko wanda ya yi game da tauhidi da kuma zaburar da mutane su yi infaki, sannan aka samu ɗan uwa shi ma ɗaya daga cikin malamanmu ya ƙarfafar da wannan nasiha, kuma abubuwa suka yi shawa. To ni zan ɗan ɗebo wani ɗan ɓangare, amma yana da alaƙa da abin da suka faɗi, shine matsayin tawakkuli ga musulunci. Idan mutum ya yi tawakkuli ga dukkan al'amuransa, to lalle Allah maɗaukakin sarki zai yi masa mafita game da dogara ga Allah. Alaramma, ka kawo aya. Wa man yatawakkal ala Allah.
ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Farkon aya. Farkon aya an ce kawo.
فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف، فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Sannan To abin da muke son mu ɗauko a cikin wannan karatu da alaran yayi shine wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan. Duk wanda ya ji tsoron Allah, to lalle Allah yana sanya masa mafita. Sannan wayar zuquhu min haisu la yahtasib, sannan yana azirta shi ta inda baya tsammani.
A wannan aya, Malam Abdullahi Gwandu a cikin littafin sa Masalihul Insan Almuta'alliqu bil Abdan ya kawo kissar wata boya Allah game da jin tsoron Allah. Wannan boya Allah tana da mahaifi bai da lafiya, to amma tsakankanin inda take aure zuwa gidan mahaifinta sai an tsallaka ruwa. To sai ta yi ta yi mijinta ya ba ta kuɗi waɗanda za ta tahiya ta hau jirgin kwale-kwale don a tsallakar da ita a wannan ruwa ta je ta kai da mahaifinta da bai da lafiya. To sai aka yi rashin sa'a, mijin yana cikin fukara wa alal lalura, talaka na miskini ma fa'ida. Da ƙarshe sai ce mata shi bai da kuɗi. Wannan boya Allah sai ta ɗauki wani kaso na kayanta sai ta saisuwa domin ta je ganin mahaifinta da izinin mijinta. Mijin ya ba ta dama, sai ta je tattari jirgi na kwale-kwale don a tsallakar da ita ruwa domin ta je ta gaida mahaifinta bai da lafiya. Lokacin da aka zo, mai jirgi nawa za a kaita? Sai ce dirhami 10. Ta ce to akwai sharaɗi, ya tsallakar da ni zan ba da dirhami 10. Tana goye da jariri sai shiga jirgi da izinin Allah. Sai da aka kai tsakiyar ruwa, sai mai jirgin ya biɗi ya yi lalata da ita. Malam Abdullahi ya kawo wannan kisa cikin littafinsa Masalihul Insani Almuta'alliqu bil Abdan. Da ƙarshe sai ɗaya ce mata, to yanzu ina son in gwada miki ke boya Allah, ba zan iya tsallakar da ke ba sai ke bani haɗin kai mun yi zina da ke, mun yi lalata, kuma tana mata aure. Ta ce ka ji tsoron Allah. Ya ce ke boya Allah, ki ban magana in ji tsoron Allah. Ina jin tsoron Allah ban ma kawo ga magana, ki ban ma kawo min in ji tsoron Allah. Da ta ga yayi nisa, lalle bai jin kira, sai ta daga hannaye ta roki Allah. Malam Abdullahi ya ce ta daga hannaye ta yi addu'a, Allah ka ga halin da nake ciki, na ji tsoronka, Ubangiji ka kawo mini mafita. Kai tsaye tana cikin wannan addu'a sai shi ya riƙe hannunta, sai ya ga kuma an buge hannunsa, aka gulbuntar da shi cikin ruwa, aka kama ɗunguza jirgi, sai da aka kai bakin gaba sannan ta tsallake ta kama hanya. Malam Abdullahi ya kawo isharar wannan cewa lallai wanda duk ya ji tsoron Allah, tsoron Allah na gaskiya, to Allah na yi masa mafita, sannan kuma ya azirta shi ta inda baya tsammani. Ya kawo irin wannan kisa cikin Madiyatu Zadi Ilal Ma'ad game da wani mutum mai sai da hwaihwai. Wannan bawan Allah hwaya hwaya ka sai suwa, amma wata mata aka jarrabe ta da muryarsa, ta ji tana son wannan bawan Allah akan ya zo a yi lalata. Da ƙarshe sai ta kira ya zo cikin bakin hwalo, ya ce ba zai zo ba. Sai ta kira wata yarinya ta hisgo shi tsoho da shi, aka shigar da shi cikin hwalo. Ta ce duk abin da annan tare da ni zan yi ƙoƙari in baka shi da sharaɗi idan za ka biya min buƙata za ka yi zina da ni. Wato abin da sani haka wannan kisa saboda maza duk sun lalace yanzu. Na taba tara matashi 100 wuri guda, ni ce duk wanda ke iya rantsuwa da Alkur'ani ya rantse da Allah radda yake matashi ne har zuwa yanzu da nake nan inda nake tsaye bai taba zina ba, ga makullin mota ta, ga 100,000. Na rantse da girman Allah babu matashin da ya daga hannu. Wato ya nuna muna matasanmu suna yawan lalata. Da ba a zina, da za a ga duk wasa za a ga yaro ya zama ƙato, yarinya ta zama ƙatanya, babu wata shawa, babu wani ko aure an kai sai ga an shekara 4, shekara 5 mace bata haihu ba. Amma yanzu ku diba SJLC da ciki, junior level certificate, SJLC da ƙara firamare. Ta zo ta ce ma babanta, baba a yi mai aure. Ya ce ke bu Allah aure? Ta ce wallahi baba aure nake so. Sai baba ya ce inna lillahi wa inna ilaihi, yaushe an ka haihe ki wagga? Ta ce wallahi baba aure nake. Sai ce to ke samu wanda ka so in ki? Ta ce eh baba, akwai wani ustazo dan dan wane. Ta huɗu sunan ustaz, ka san ustazai suna daɗin kudumci. Aka ce to aje wajen ustazo. Aka kira ustazo, aka kira baban ustazo, aka ce zauna, wallahi ɗanka ya kira ruwa, ɗiyanmu ta gane shi ta ce shi take so. Sai baba ya ce to ai ba kira ruwa na ba, ɗana ina zuwa da shi kasuwa kuma na bashi wani kaso na shago, yana kasuwanci ne, duk aka je aka dawo yana samun 5,000, 7,000, don haka yana iya ce wani ni a abin wani jidali, ta ce tana so ne, a kira shi in yana so gashi a ɗaura aure. Baba ya ce ka ya ce ƙwarai aka kira, kana so? Ya ce baba ina so wallahi. Wai irin abin da kuya ya ɗan murmusa kuma ya ce yana so. Da ƙarshe sai aka ce to a biya sadaki, aka biya sadaki. To lokacin da aka biya sadaki, baba ya ɗan shiga ɗarɗarɗar haka, ya zo ya same ni ce a'a ka ban ma Allah kawai, tunda kana ɗan halin ka a wanke yariya. Ana wanke yariya wata 9, wata 9 ko kwana guda ba sai ta haihi ɗan ɗa ƙato. Sai ya ɗauko ɗan da sahe, ina ya ya kwankwasa mai akai maka Allah wadai tun ce ya ake shige ce riƙe dan daga mai addu'a. Allahu akbar. Sai ni ɗauka dai addu'a, ya ce malam ka san ko dan ɗan na ina yarinyar nan mai JLC Junior level certificate wanda da ƙari firamare, ka san na ce ma hankali na ya tashi. To ɗan ɗanta na wallahi ta haihu wata 9. Sai na ce Allahu akbar, yana tana da wallahi mai addu'a, mai addu'a, ya ji daɗi jika. Sai na ce ka san wani abu? Sai ce ni ce billahi allazi la ilaha illa huwa, inda ka ki mata aure in ai wata 9 sai ta haihu. Sai dai da ka ɗauko ɗan ka kawo mini kana cikin jin daɗi, wannan haihuwar da za a yi ba hanyar addini ba na musulunci, ba za ka ji daɗi ba. To wannan kun ga yanayin da muke ciki, kana cewa ai ina jin tsoron Allah, tsoron Allah na kaza, tsoron Allah na kaza. A'a, tsoron Allah shine mutum ya tsaya a dokokin Allah, ya dakatar da aikata sabon Allah. Babu wani uzuri da zai kai ka ka auka ma bala'i. Da zo ake ba mu labari kafin in zo nan, wai wani ya ɗauko wata mata aure nan wani cikin Mabera, ya zo ya yi zina da ita, ya sa yuƙa ya yanke mata wuya. Wannan abin live ne, reality ne ga hili. An ma ba da umarni a kulle hotel. To irin wannan bala'i sai ka rasa mina na yake so ga wannan mata. Ya dai zina ya kare, mi an na gagire mata wuya, wani mi kake so da ita? Kaga wannan bala'i ne. Akwai makwabciyanmu yar gajeren mace guntuwa, ban sai da mutane ka son guntun mace ba. Wai mata aure ce watattahi, tana da aure, ta yi zina, ta kare zina, sai ɗaya mutum Allah ya mai rasuwa. Allah ya mai rasuwa. Da ta hito ta kama hanya, kuma duk waɗannan gehe gehe fa ta kama hanya, sai ta manta da wayarta. Tana dawowa, yan hotel su kuma sun ga mashin sun zo su gyara ɗaki, sai sun haga gawa, sai aka kama ta. Mijin ana sallar subahi mun hito waje muna karatu, ya ce yana gana murza idanu, ya ce malam ina son ganin ka. Sai ya ce lahiya? Ya ce akwai matsala. Sai ni zo ni ya ce malam matata tun je ba a gane ta ba, kuma ba mu san inda ta yi ba. Allah malam ayi muna addu'a. Ni ce to insha Allah za a yi addu'a. 12 na yi na rana sai ga CID sun gangaro da yan kwa ga hannu ga kafa, an gangaro da ita don a biɗi mijinta. Ah, ni na bar gida, bayan na dawo da marece sai ɗaya ke gaya mini cewa malam ai an zo da wance, an ce wani ya ɗauke ta sun je sun yi kwanan gida, yana samanta yana zina da ita, Allah ya mata rasuwa, Allah ya mai rasuwa. Yanzu an kama ta, an ce mini ana biɗa ta CID. Mallami ya shawara. Abu na farko wanda ne wani tambaya ce, kana son ta? Saboda kai in sa jini ne kai 300, don duk abin da zan bashi shawara sai na fara tambaya ce in gani shin shi ni a matsayi ne. Yace malam ai yanzu magana son ta bata mata su ba. Allah mallam ni dai shawara ni ce to kakkate, tunda ba kai kai laihi ba, illa an zo na wajen ka an sake bidarka kila kana iya taya san ka sai zaka kuna haihuwa tare. Ce a babu haihuwa. To irin wannan bala'o'uka kisa kisai da zaka ji a cikin jiha da wajen jiha sai hankalinka ya tashi. To tsoron Allah jama'a wala shi ɗaya rage muna. Da ana da tsoron Allah, da babu karatu, za a ga malami yayi Ahdari, yayi arba'una hadisi, yayi Ashmawi, amma sai a ga duk cikin shiya ko tsoro ne kai. Ni ga nan da na kai sabbi ina karatu, sai da aka yi tuwon sabbi, an kai masa, aka yi kaza, aka yi kaza, saboda na kai sabbi. Cikin izihi 60 guda ni akwai 59 Najeriya na. Amma aka yi abinci, mallamin bai yi abinci ba, ya ji daɗi, an ka ɗan ɗebo tuwo ga tayi an haƙo an ka ɗan zaccawa. In mutum ya kai amma, in ya kai kuluhiya a yi masa kuluhiya, in ya kai tabara. Yanzu ko sarki ya kai ka haddace Alƙur'ani, babu ruwan kowa da kai, saboda abubuwa sun lalace, mutane imani ya karamta ga al'umma. Don haka abin da ya rage muna shin jin tsoron Allah. Malamai suka ce menene jin tsoron Allah? Shine suka yi ta'arifi akan haka. Akwai da suke da ra'ayin ittiba'ul awamiri wajtinabun nawahi, biya umarnin Allah da nisantar abin da Allah ya hana, shine jin tsoron Allah. Ku tsaya ku ji, jin tsoron Allah babu wanda zai yi ne kaɗan ya zamo bai samu ɗaukaka ba. Akwai wata ɓoye Allah ta haihi ɗiya guda 10. Cikin ɗiyan nan guda 10, namiji ɗaya a guda, duk mata tara ne gaba ɗai. Sai ya zamo saboda tsoron Allah da aggare ta, bata yadda ɗiyanta su hito waje su yi talla ba. Abinda muke yi yanzu, daga uba ɗiya ta yi ta hita, bai san inda ta yi ba, ya gane ta da rusheshiyar waya, bai san wanda ya bata ba, a ɗanai bai san inda yake kwana ba. Babu tallafi tsakankanin. Ta yaya ɗan ɗanka zai tausaya ma? Ta yaya ɗan ɗanka zai yi maka da'a? Ya kwanta baka san kwancinsa ba, ya tashi baka san tashinsa ba, baka san abincinsa ba, baka san abokansa ba. Ta yaya ɗan ɗan nan zai ji ma tsoron Allah, balantana ya tausaya maka? Muna ganin ɗiya da ke ba babannin su kashi, muna ganin ɗiya da ke wa uwansu uwayensu wonin. Akwai wani yaro da ya ja takobi ya ja layi, ya ce mama in kin tsallake shi wallahi ina sare ki, na rance da girman Allah gaba ga ranka haka. Da ni kirawa ne ni ce kaga abin da kanin ka yayi, ya ce to malam ai ita daure mai gindi. Ce haka na mai ta mai magana ina sa wallahi ba haka shi ka sai ka ɗau mataki don shirin family na. Ya zo ɗauki yaron sama sama ya buge, ya kai shi police station an hakulle. Uwar tattahi ta sai da akwai ta tattabilu shi. Dan dan da ya ja min layi ya ce in na tsallaka kuma ni ne haihwai, Kaga wancan ma wannan yana cikin ibtila'at, yana cikin jarabawa. To mi kawo mana irin waɗannan matsaloli? Rashin jin tsoron Allah. Umar dan Khaddabi an kawo masa wani hukunci, wani yaro mama ce ta kawo ƙara ya mare ta. Umar dan Khaddabi ya ce a ɗauko yaron, aka ɗauko yaron an hakawo. Mai Bidaya wan Nihaya ya kawo, da aka kawo yaron sai aka aje ƙasa. Sai ce, kai, mamakka ta ce ka mare ta. Ce, ƙwarai ku, Allah ya taimaki Amirul Mu'minin, na wallahi da mata mari. Kama ne ta ce ƙwarai. Ta to mista kan mare ta. Ana cikin wannan kahin ya ba da amsa, sai ga uban ya zo. Sai uban ya zo ya ce, Allah ya taimaki Amirul Mu'minin, na kawo ƙarar ɗana wane. Sai dai kalle ta, gashi ya ɗaɗa min mari, ya mari uwata. Sai diba kuma sai ya ga uwar. Sai Amirul Mu'minin ya ce, kai, mina na wani laihi suka yi ma su haihe ka, su yi maka tarbiyya, sannan ka kehe uwan mari, ka kehe uban ka mari? Ya ce, Allah taimake ka, wallahi gaskiya ne, wallahi na ɗauna musu mari. Amma abin da ya ja musu mari guda biyu kuma ana ya ƙara wani nan gaba kaɗan in ba su tsara, in ba su gyara ba. Umar ya ce, ah, kana ƙara? Ya ce ƙwarai. Ya ce abin da ke faruwa a cikin shiya, duk inda ni zagaya ana ɓace su saboda ba su ba da tarihi mai kyau ba a tashin su da kurciya. In ni zauna majalisi sai a ce, ai dan dan wance ce, wance na ai mun zama da ita, dan dan wane ne, ai wane ne ya ɗauke mana bunsuru, dan dan wane ne, ai yayi kaza. Sun bata mini wurin zama, banda aboki a cikin shiya, sun bata rikod din su, shine sa suka haihe ni ko banda tarbiyya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Annabi ya ba mu labarin in zaka auren mace, kakka dibi kyawo, kakka dibi kalkali, kakka dibi tsawo, kakka dibi kaza, ka dibi addini da ɗabi'a. Akwai wanda ake cewa wai baba sai mai mota, da ka dan aro mota ka to ana baka nan yake Polo Club, ayan ka zo da roba roba da buloli ka sa matasa su haka shi, baba sai mai mota. Haka aka ce wani ya aro mota ya zo yawa da ya ce ciki ko da kashi a ƙarshen kwari. Annabi cewa idza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu fazawwajuhu. Suka ce a'a, idza atakum man tardawna nerahu wa mautahu fazawwajuhu. Haka yake, haka aka fasara shi, sun canza shi. Don haka in yanzu ka zo da mota, in kana yankan kanu, babu ruwan kowa da kai. Za a ce kai, wancan ta dace wallahi, ai mai mota mai lumfashi ya tora ita, baka ga da ya oda ba, lamba Abuja ta yayi jim jim ta hito. Ni kawo mana wannan kwadai. Don haka tsoron Allah jama'a yake kawo mana ɗaukaka a cikin al'umma. Duk tsoron Allah ne kawo mana matsaloli ga sunan matsaloli. An ce akwai wani limami ya taho sallah, ya ƙara sallah, ya sallama, sai limami ladan ya ce mai wa alaikum assalam, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Kaga wanga ba tsoron Allah, shi ko talauci da an sallama sallah ba ai taslimatu tahlil ba ai ta ko assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ladan ya ce wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ta yi zahi kenan. Wanga talauci na ba harkar rashin tsoron Allah ba ne. Allah ya kare al'ummar mu. Wannan ɓoye Allah tana da ɗiya mata guda tara. Sai duk inda ta cimma majalisi na karatu sai ta ba malam kuɗi, ta ce malam, don Allah ya mana addu'a, Allah ya koro mu ɗiya na maza. Wannan shi yayi ne da muke ce mu da haɗe islamiyoyi, matan sun yi muna yawa, sun cika, sun yi tumbulbul, duk wanda tashi aure ya samu lambata. Muna da su wallahi, wallahi malam, muna da su sosai. Akwai har wadda ba ta da gashi. Ina da wata ɗaliba, Allah ya jarabe ta, duk inda Allah ka sa gashi ba ta da gashi ko guda. Wata jarabawa ta kasan talitta ce mullan Allah maguwa. Allahu akbar. Na'am. To wannan ɓoye Allah sai ta buɗe majalisi, duk majalisi majalisi sai ta kai kuɗi. In ta kai kuɗi ta ce don Allah ayi addu'a, don Allah ayi muna addu'a, Allah ka koro ma diyan mu diya na ƙwarai, kai maza na ƙwarai. Lokacin da sai ta yi abinci, baban ya rasu, sai ta hidda abinci waje, wani yaro yana talla, yana amsa kuɗi, yana shiga cikin gida yana amsa abinci. Allah maɗaukakin sarki ya sa sai in dare yayi da an yi sallar isha'i, sai ta raba ijihi biyu biyu ga yaran matan, sai ta ɗauko ɗan ɗan nan guda sai ta bashi ijihi huɗu, ita kuma sai ta kama karatun alƙur'ani, sai kwana ya ɗauke su yi addu'a. Haka suka yi kullum suna ta addu'a, Allah ya ba su maza. Kullum uwan na addu'a, Allah ya ba su maza. Akwai wani yayi aiki a Makka, ya ƙare, ya samu kamfani ƙarƙashin Bin Laden, kahin Bin Laden ya ɗan roha shi, sai Allah madaukakin sarki ya sa kamfani ne ke tashe. To ya dawo a Najeriya, sai ya je wajen ƙaunar inna ta ce mata don Allah a samo mai mata don bai aure ba. Ta ce a abu zai sauƙi, taho. Ta tafi tsaya ko ina ba sai wajen wannan ɓoye Allah. Ta ce ki ba da ɗiyarki guda ga miji nan su yi magana, in sun daidaita to a yi musu addu'a, Allah ba su zama lafiya. Yaron ya zo ya yi magana da yarinyar, magana ta farko wadda ta fara yi mai, ya ce ita ta burge shi, shine ta ce mai wane, ina son ka saboda Allah, kai ma ka so ni saboda Allah. Wannan shi ya ɗaya mana karamci yanzu. Duk za ka kalli mace, za ka kalli wani wuyan ta, wajidin ka jidin rimi laysa bi fahishin tara'ibuha masqulatin kasa janjali. Da jinsa janjali ka san kallo na kai dai ka dai gane.
To sai ta ce ka so ni saboda Allah, ni ina son ka saboda Allah. Wacce wallahi wannan kalmar ita ta ya riƙe, don haka yana son ta. Aka zo aka daura aure, ce mato mama ban son komi gare ku, duk hidimar da za a yi ka a yi ta, ni an daura mini aure, zan je da matata Saudiya don can nake da gida, can nake sana'a na aikin kamfani. Sai kwashe ta yi da can lokacin aikin haji, ta yi aikin haji ta sa haure. Ka san sunnan mata ya aka yi aikin haji a sa haure gaba, a sa haure baya. Akwai wani shaki da ya ce malam ina baka 100,000 in za ka sa haure. Nace in ni dawo ka ce min dan daudu. Ka san mu Sokoto muna da al'ada da an ga mutum da hauruka nan za a yi mai wata fassara ta daban, amma wasu wurare za a ga suna sa haurin su suna washewa. Da ta sako haurukanta ta dawo, sai uwar ta ce ah hajiya yanzu ke zama? Ta ce ai mama insha Allah kuɗin da aka gare ni ke ma za a tai da ki. Shekara ta yi sai aka ɗauki mama aka tai da ita. Wata shekara aka kai mama Makka. Shekara ta uku sai shi mijin saboda jin daɗin matar sai ce ni ina da ƙanne guda takwas, duk ƙannenki za su aure wallahi saboda kirkinki. Wallahi malam ni ma haka matata take. Allahu akbar, Allahu akbar. Na'am. To da ƙarshe sai ya ɗauko ƙanne nai, da ya ɗauko ƙanne nai sai ya kawo su suka diddiba, kowa ya diba ya kama guda. Aka ɗaura aure tara, takwas, aka kwasa hanya duk aka yi umra da su. Da suka dawo sai suka ce to mama abin da ya kamata mu yi mu taimaka miki, don haka a zo a yi tantebur, in waga ta kai ki aikin hajji, waga saboda tarbiyyar da kin bamu da tsoron Allah da kin bamu mun samu mazazzaki dukkanin su Makka suka aiki. Don haka cewa wai in nisa tuwahi matsatsu ba a ganin komi, wai in nisa tuwahi ruhuhu nisa hijabi babu mai sona. Akwai ɗaliban da ke waɗin haka nan, kuskure ne. Ubangijin da kin waɗa'a, kin ji tsoron Allah a ɓoye, kin ji tsoron Allah babu wani shi zai kawo miki miji mai jin tsoron Allah. Kuma duk abin da kike samu zaki samu, duk abin da kike samu zaki samu. Tsiraici ba shi zai sa a samu wani abu ba. Wata ɗaliba aka kawo ƙara a cikin islamiyya, an gane ta tana lalura akan lalura ta mata. Nace kakkusa in shiga cikin wani yanayi ko da min gaskiya. Suka ce wallahi malam muna da rikodin gashi an hagwadi. Nace to wani wanga abin bala'i ne, a kira su. An kira su, ni rubuta takarda na ba su hutu na wata 3. Ina cewa na ba su hutu, malami Allah himu. Nace abin hudi kakko da ku tambayin laihinku. Makaranta ni da makaranta kuma ni da karatu, ban karanta shi kutai. Shikenan sai guda kawai guda ta tahiyar ta guda sai ta yi police station ta yi karatu. Da ta zo police station sai ta wada ma DCO, DPO bai nan. Allah taimaki DCO, ina karan mallami na, don Allah je da abin yake kalman ma ka je da tarifi yake, ina karan mallami na ya kore ni makaranta babu hujja. To DCO yana lamba ta sai bugo mini waya, aka maka Allah an yi ƙara ka. Nice to me ake cike? Ce ka taho. Nice to ni taho. Alhaji alhaji kawai ni buga niti, ina zuwa sai ni gane ta tsaye. Nice mu faru? Ta ce a ƙarka ni ka faɗa min dalilin korata. Nice a ban faɗi. To sai na ga wani na ashe samurayinta ne wanda zai auren ta, sai na gane su tare. Sai ɗaya nace to shi wanga fa ba shi ya kawo min ke makaranta ba, mamaki ta kawo. Ya ce eh wanda shi zai aure na har ya biya sadaki. Sai ce okay to kenan kila shi na ya tare kun ka taho. Zai ce eh ya aje mota katin ya can. Nace to Allah ya sauka. Nace to DCO ta yi karata na farko dai ni da makaranta ta tana da rijista Arabic board, ban karantar da ita, su biyu na karanta ni kora, kuma ina da dalili ko ban hudi. A bai yiwa kaza kaza, ashe an bashi kuɗi. Ce to ni ban hudi, ban karanta da ita ba. Sai an jima na tashi aka ce a'a malam ka tsaya kai bayani. Ce a ban bayani, amma in kana son in yi bayani kai zan turo ma bayani. Yayyayi ni ce kai zan turo ma bayani, in ni turo ma bayani ka sa ka gwada mata. Da ƙarshe yayyayi in wada mai, ni ce ban hudi, ni ce in matsa mai in turo ma, ya ce awo turo, ni turo mai ga rikodin yana gani da sauransu. Da ƙarshe sai ce eh lalle malam kayi tunani, don wanga abin in ka hode shi wancan bai auren ta. To ire-iren waɗannan abubuwa kisa-kisai da za a kawo police station a ce an kawo mata aure, a zo wane ne mai mata tsaye, ko da aka zuwa sai a cimma miji yana zuwa sai ya ga mata ta ce an kama tare da wani, mata ta ce an kama tare da wani. Shi yanzu zina ta zamo ya da kasan tuwon sallah, kowa har alfahari akai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya faɗi cewa yana daga cikin zunubin da Allah bai yahi wa mutum shi aikata aiki na sabo. In yayi sabo ɗin nan babu wanda ya gani, Allah ya ruha shi daga mai sai ya ce amiltu kaza, na aikata kaza, na yi kaza, ya kwana Allah ya ruha masa asiri, shi ko ya bayyana shi na mai tona maka asiri. Mallahu wala ko har wazi mai buƙata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.